أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman bin Muhammad. Wannan shine karatu na bakwai wanda muke gabatarwa a nan Alhuda Online Islamiyya. Yau za mu tashi a fasalin fil auqati, fasalin da zai yi magana akan lokuta. Mallam ya ce alwaqatul mukhtaru lidh-dhuhri, zaɓaɓɓen lokacin sallah ta azahar, min zawali shamsi, lokacin da rana ta yi zawali ta gota daga tsakiya, ila akhiril qama, har izuwa lokacin da inuwarsa ta yi tsawonsa. Wal mukhtaru lil asri, zaɓaɓɓen lokacin sallah ta la'asar, min al qamati, lokacin da inuwarsa ta yi tsawonsa, ilal asfari, har zuwa lokacin da rana ta yi fatsi, ma'ana ta rage zafi. Wannan shine farkon sallah ta la'asar. Wa dururiyuhuma, larurinsu kuma, ilal gurubi, zuwa faɗuwar rana, shine lalurin sallar azahar da sallar la'asar. Wal mukhtaru lil maghribi, zaɓaɓɓen lokacin sallah ta mangariba, qadaru ma tusalla fihi, gwargwadon abin da ake sallatanta a ciki, ba'da shuruɗiha, bayan an cika sharuɗanta. Shine rana na faɗuwa ɗaya kenan, a ce ai alwala, a to ai sallah. Shine muhtari, zaɓaɓɓen lokacin sallar mangariba. Rana na faɗuwa da minti 1, a ce a zo a yi alwala, a to ai sallar mangariba. Wal muhtaru lil isha'i, zaɓaɓɓen lokacin sallah ta isha'i, min maghibi shafaqi, lokacin da shafa'i ya ɓuya, ila thuluthil lailil awwali, har zuwa sulusin daren farko. Shine daga ƙarfe 10 da 'yan mintuttuka, in rana na faɗuwa ƙarfe 6, to zai kama kenan zuwa ƙarfe 10 da mintuttuka, shine sulusin daren farko. Wa dururiyuhuma, lalurinsu kuma, lalurin sallar mangariba da sallar isha'i, ila tulu'il fajri, har zuwa fitowan alfijiri. Wal mukhtaru lis-subhi, zaɓaɓɓen lokacin sallar subahin, min alfajiri, lokacin da alfijiri ya fito, ilal isfaril a'la, har zuwa wayewar gari amma rana bata fito ba. Wa dururiyuhu, lalurin sallar subahin, ila tulu'i shamsi, har zuwa fitowar rana. Wal qada'u, abinda ake cewa ranko, fil jami'i ma wara'a zalika, ga dukkaninsu, ga dukkanin waɗannan sallolin, abinda ake cewa ranko, ma wara'a zalika, kuma bayan haka. Misali, wanda ya zo ranka sallah, babu ruwansa da muhtari, babu ruwansa da laluri, tunda shi ranko zai yi, bai cewa ai yanzu lokacin sallar azhar ne ko yanzu lokacin subahin ne, a'a, shi ranko zai yi, kawai tashi zai yi ya ringa sallarsa. Shine mallam ya ce wal qada'u jami'u, shi ranko ga dukkanin waɗannan lokuta, ma wara a zalika, kuma bayan haka ne. Wa man akhara salata, duk wanda ya jinkirta sallah, hatta kharaja waqtiha, har lokacin ta ya fita, fa alaihi dhanbun azim, akan sa akwai zunubi mai girma, illa an yakuna nasiyan, sai dai wanda ya mance, aw na'iman, ko kuma wanda ya bacci. Wala tusalla nafilatun, kada kai sallah ta nafila, ba'da salatu subhi, bayan sallah ta as-subahin, ila irtifa'i shamsi, har sai rana ta gota, lokacin sallar walha kenan. Wa ba'da salatul asri, Ba a sallah bayan sallar la'asar ila salatul maghribi, har zuwa sallar mangariba. Wa ba'da tulu'il fajri, ba a sallah lokacin da alfijir ya keto, ya hito kenan. Illa alwirda na'imin anhu, sai dai wirdin da mutum ya saba yi. Mutum ne ya saba yin shafa'i da wuturi, sai kwana ɗauke shi, bai farka ba sai lokacin da alfijir ya keto, to babu laifi ya tashi ya sallasa wannan lokacin. Wa inda julusil Imam al-jum'ati ala al-minbari, da kuma lokacin da liman ya zauna a saman mambarinsa ranar juma'a, nan ma ba a sallah nafila a wannan lokacin. Wa ba'da al-jum'ati, ba a sallah bayan juma'a hatta ya khruju min al-masjidi, har sai ya fita daga gida, ma'ana sai ya dawo gida. Ba a sallar nafila bayan an ƙara sallah juma'a kenan, ba a sallar nafila bayan juma'a har sai mutum ya dawo gida. Wannan shine ƙarshen wannan darasi, kuma a nan za mu dakata insha Allahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.